To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba gayyato masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa, har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana kamar kullum Umar M Gombe, wanda na saba jan ragamar shirin. To a yau a cikin shirin za mu yi duba ne bisa ga dambarwar siyasar Najeriya da kuma hasashen 2027 da ke tafe, wanda a yanzu haka akwai batutuwa daban-daban da suke tada kura, kama daga jihar Rivers, wanda ake ganin kamar gwamnatin tarayya ta ci moriyar ganga za ta yada Wike domin watakila ya gama yi mata aiki, a yayin da kuma Fubara ya shigo jam'iyyar ta APC. Amma a yanzu haka ana ganin wato akwai wani yunkuri da majalisar dokokin jihar ma take na yunkurin tsige shi a wato gwamna Fubara, wanda wasu ke ganin cewa kamar dai Wiken ne ya sake dawowa da tsarin nan na baya wanda ya yi sanadiyar ma dakatar da shi shugaban har na tsawon watanni 6 a sakamakon dokar ta ɓaci da shugaba Tinubu ya aiwatar. Akwai kuma dambarwar siyasa a jihar Kano na tsakanin Abba Kabir Yusuf da mai gidansa ko uban gidansa, wato madugun Kwankwasiya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda har yanzu wannan magana tana ƙasa tana dabo. Ga batun haraji da kuma jam'iyyun adawa da ake ganin cewa kamar an kashe jam'iyyar PDP, yanzu kuma jam'iyyar ADC ce babbar jam'iyyar adawa a Najeriya. Za mu leƙa gwamnatin jihar Gombe mu ga wasu abubuwa nan ma da ke tafe. Domin tattaunawa akan wannan maudu'i mun gayyaci matashin dan siyasan nan, dan gwagwarmaya, wanda ya saba shigowa cikin wannan gida inda muke tattaunawa, wato Ahmad Baba Didi. To Baba Didi, barka da shigowa cikin shirin nan.
Barka da zuwa, Umaru.
To madalla. To masu kallon mu, ga maudu'in kuma na gabatar muku da bakon, sai ku gyara zama don ganin yadda shirin namu na wannan lokaci zai kasance. To bari mu fara da batun wannan dokar haraji farko kafin mu tafi batun siyasa. Ya ka kalli wannan doka da ta fara aiki ranar 1 ga wata, duk da cece kuce da kiraye-kiraye da aka yi ta yi ga shugaba Tinubu na a dakatar ko a jingine wannan haraji sai nan gaba, amma an yi kunnen uwar shegu an aiwatar da, duk da cewa wasu na ganin cewa babu alfanu, amma gwamnati da wasu masana ma sun nuna cewa akwai alfanu a cikin wannan haraji, illa iyaka in 'yan Najeriya sun yi haƙuri to za su iya cin gajiyarsa.
To haƙuri wani iri? Shi haraji zai generating abun da ya fi fuel subsidy da aka cire a Najeriya ne? Ai harajin Najeriya ba zai kai su fuel subsidy da aka cire ba. So shi ma fuel subsidy yana ina? Ba wani alfanu. Shi shugabancin Najeriya zalunci ne kawai, ba wani alfanu a shugabancin Najeriya.
Amma za a kwatanta wannan da cire tallafin man fetur?
Umaru, duk ƙasan da aka cire subsidy ba a cire haraji, babu maganan haraji kuma yi. Eh, duk ƙasan da kaga suna biyan haraji, suna contributing ma ɗan ƙasan wani abu ne. A gane? Amma ƙasar da bata contributing ma ɗan ƙasa wani abu, harajin me zaka nema a gurinsa kuma?
Babu.
Baka da wani abun da zaka nema a gurinsa. Ai kawai wannan doka zalunci ne, ba wani abu bane ba.
Amma dai in aka saurara watakila.
To saurarawa in mutane sun mutu kenan. Kudin aika ma yanzu in an saka maka fa zaka biya masa harajin ya haura 800,000.
Tunda su ba san kuɗin
To tunda ba san kuɗin waye bane, ka gane? In kuma ka ce kowanne zaka sa narration din, to har abun da aka baka kyauta ma za a sama narration a yi na cewa aikanka aka yi, ko kuma kuɗin makaranta ne, ko kuma sako aka baka, ko ajiya aka baka.
Ko ajiya.
Ba ka iya specifying ba. Doka zalunci ne, Umaru, kar mu yaudari kanmu, ka gane? Shi ƙasar da ake biyan haraji, wanda gwamnatin ƙasar ta ɗauke wa 'yan kasan wahalhalunta ne, sai ka sa musu haraji su ringa biya saboda kana musu wani abu.
Amma yanzu a sabon labarin da muke gani a yanzu yana nuna cewa gwamnonin Najeriya za su samu kimanin triliyan 5 idan wannan dokar haraji ta tafi
To gwamnonin Najeriya ta triliyan 5, Umaru, akwai wanda ya karɓi triliyan sama da 20 ma a janye tallafi da aka yi, amma talakansa me ya gani, me ya amfana masa? Ya ma san an bada kuɗi?
A wasu jihohin an gani a ƙasa.
Kamar wani jiha?
Ko jihar ta Gombe, na so za mu shiga jihar nan gaba, amma watakila zan zo. Akwai jihohin da suka gani a ƙasa.
Gaskiya ka gane ko, shi Gwamnonin Najeriya, gwamnatin Najeriya zalunci ne. Ba mu sani ba, a gaba watakila Allah ya ka, amma dai wannan gwamnatin na wannan siyasa da ake yi, gaskiyar magana ba gwamnati ne wanda mutane za su iya saurara ko kuma su bata aminci ba. Ai rashin amincin ne yasa ake complain ma. Yanzu kamar Buhari da ya zo, mutane suna da aminci da shi a tenure farko, ai complain, uzuri kawai aka ringa bashi. Sai ya yi kuskure ma a ce a yi haƙuri a jira. Talaka shi zai ba talaka dan uwansa haƙuri saboda ana tsammanin abu mai kyau a gurinsa. So su wa'annan ba a tsammanin alkhairi a gurin su kowane iri. Ai that is the problem. Amma maganan a to akwai wanda in bai biya harajin ba ma dai karuwa zai ba kuɗin ko kayan shaye zai saya da kuɗin, ka gane? So amma failure shine wanda zaka ba wa harajin ya fi ka rashin adalci, kai da baka biya harajin ba. So shine failure da muka samu a yi. So amma dai a ci gaba da tafiya. Ka san da yake muna da ɗan time, muna da ya kai wata 3 ko 4, saboda ni na da yaƙinin cewa, ka gane, in an yi wa wani kaka gida an ɗaukan masa kuɗi, wani ba za a masa ba. Ai a Najeriya
zai a daina ajiya a banki ne ko
Yana da yanda zai yi mana. Dan Najeriya kuma yana rasa yanda zai yi ne.
Sa za a kai kotu.
Ai yanda shugabannin suke da ƙarfin zaluntar mutane, haka talakan ma ke da ƙarfin tare abunsa.
Oho, mana a
Yana da hanyar da zai tare kayansa, yana da shi.
Banda zaɓe?
A ko ai zaɓe kan ma is doesn't matter a maganan zaɓe a gurin ɗan Najeriya. Ai shi ya sani zaɓe kan baya yin wani abu. A gane, shi ɗan Najeriya
To sai dai zanga-zanga kenan.
Babu magana. A yanzu duk an wuce maganan zanga-zanga. Yau rabon da ka ji ana maganan zanga-zanga ma, Umaru? Ai zanga-zanga yanzu daga ɗan kwangila sai ma'aikacin gwamnati. Amma shi talakan Najeriya babu ruwansa da maganan zanga-zanga.
Suke zanga-zanga.
Ai yana nan yana shirya abun da zai yi shi ma. Shi ma yana nan a ƙauyukansu, suna nan suna shirya meye ne za su iya yi su nema kansu mafita.
To, Allah ya kyauta. Bari mu je ga ɓangarorin siyasa daban-daban na tarayya. A yanzu bari mu fara da jihar Kano, wanda ake ganin a Abba Kabir Yusuf tamkar zai ci amanar ubangidansa ne idan ya koma jam'iyyar APC. Wasu kuma na ganin cewa daidai ne, kamar Malam Ibrahim Shekarau ya ce ai shi ma Kwankwason ya taba canza sauya sheka daga PDP ya koma APC, kuma da kujerarsa ya tafi. Ya kake ganin, akwai cin amanan? Ka kula ka fahimci?
Akwai Bambanci na Kwankwaso da na Abba Kabir Yusuf.
To me bambanci?
Akwai bambanci na canja jam'iyya. Wannan kujeran da Abba yake kai ta Kwankwaso ne, kujeran da Kwankwaso ya tafi da ita kuma tasa ce.
Kamar ya?
Shi Kwankwaso shi ya ci zaɓensa. Bayan ya je ya yi zaman jiran shekara 4, ya dawo ya kori Shekarau ɗin yana gwamna, ya kawo ta kai. Ka gane? Yanzu in Abban da gaske yake yi, ya tafi APC da faɗan, kar ya ɓata lokacin a samu kan abun, ya gani in yana iya kawo kujeran. Ai shi mai cin zaɓe daban ne, mai hawa kujera kuma daban.
Amma Jam'iyyar NNPP ce ta ci zaɓe.
Ka gane case ɗin da ake magana, ka gane? Shi wanda yake cin zaɓe, Umaru, daban ne fa. Eh, shi kuma mai hawa kujera ma daban.
To yanzu Abba Kabir ta tabbata in ya koma APC ba tare da Kwankwaso ba, kamar cin amana ne.
Ni Shugaban kasa ne ya ce Abba ya jira, tun 1 ga wata ake saka ranar zai yi kaza, zai yi kaza, amma saboda sakamakon zai tafi ba tare da Kwankwason ba, presidency da suke da bukatansa suka ce mara jira sai an yi sulhu tukunna, sai an samo kan bakin zaren, an gaya Kwankwason yana iya musu wani abu a can ko kuma baya iyawa. Ka gane? Ai suna weighing, ai su sun sani inda ai an fi Kwankwaso yawa a Kano. A Kano ai 'yan siyasa sun fi Kwankwaso yawa. Ka gane? In ka tara gungu-gungun siyasa, gidajen siyasa a Kano, ai sun fi Kwankwasiya ai.
Suna da yawa.
Amma su gidajen sun sani duk bala'in sun san Kwankwason ya fi ƙarfin su. A dai Kano, eh, a Kano, a cikin Kano dai sun san Kwankwaso ya fi ƙarfin su, ba wani guri ba, a dai Kano State.
Shi kaɗai. Saboda jama'a
Sun san ya fi ƙarfin su, ya fi su popularity, ya fi su magoya baya, ya fi su 'yan dangwale, ya fi su 'yan duk abun da kake magana ya fi su. So ni a maganan da nake yi shine, ka gane ko, ba za ka cewa Abba kar ya tafi APC ba don baka san me ya kore shi daga NNPP ba, ka gane?
Eh.
Yawwa, ko ba za ka ce masa ya tafi APC as baran baran da ubansa ba, ka gane? Tunda ba wai maganar mai gida ake da yaro ba, ɗa ne da uba ake magana.
Gaskiya ne.
So ya kamata mutane su ringa tunani, ka gane, in za su yi abu.
Kusan haka.
Shi in kana maganan ɗa da uba, kaga za a samu problem tsakanin ɗa da mahaifi, Umaru, ka musu addu'a. In ba za ka iya sulhu ba, kai addu'a. Eh, mu muna babin yan addu'a ne tsakanin mai girma jagora da mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf. Allah Ubangiji ya daidaita su. Makiya kuma da suke ta ƙoƙarin sai sun haɗa rikici, wannan tsohuwar rigima ce.
Kuma dama normally Kano dama haka ake yi.
Tun wancan da Abba tsaya da ƙafa. Tsaya da kafar ka da aka fara tun wancan lokaci.
Ita ce Tuntuni dama can akwai maganan ayi. So a lokacin ya samu ya dan jajirce da ya fito ya faɗa da su, aka ci gaba da tafiya a gwamnatin a daddafe. So amma interest ne kuma su ma APC fa ba wai suna bukatan Abba wai dole dole, saboda ai ba su da shi Umaru mutumin da yake nema. Kuma shi Tinubu dole bai zai dare dan dangwale ba, saboda already dama bai san shi ba. Ko 2023 gwamnoni suka yi abun da suka yi, zo zaɓe ƙuri'a miliyan 8,700 da wani abu da aka samu. Babu babu na talaka yi.
Kamar Muslim Muslim ta taimaka mana.
Babu Muslim Muslim mutum ne yan izalan su, yan izalan da suka zaɓen su ne?
Bayan izala ne kawai suka yi Muslim Muslim.
A'a, dan izala kada yayi Muslim Muslim ticket wallahi. Dan mu kan mu yanzu kamar mu a izalan ma ai mun san ƙarya ce magana Muslim Muslim ticket kan. Ko a lokacin da aka zo ana maka ba Muslim Muslim ticket din ba ne, zaka ɗauko mutumin da bai iya sallama ba ko fatiha, ka zo ka hada da wani wanda ka ce a
Amma a izalar ma akwai irin su Sheikh Yusuf Sambo, wanda an san duk mutanen gidan Atiku Abubakar.
Popularities din su Kana ji ko? Shi Yusuf Sambo yana da sauƙin magana na buƙata a kansu Jingir da su Balalau da waye-waye. Shi yanzu Kabiru Gombe yana maka magana kan bukatarsa kamar makogoron sa ta fashe saboda bukatan jagoransu, ka gane? Za su hau private jet su yi hoto, su saka gezina, su yi burge, su yi birnin su, ka gane? In sun samu dan wani abun su yi lalurar su da yayansu. So yana da bambanci da Yusuf Sambo. Yusuf Sambo zaka je benci a ƙofar gidansa ka same shi a zaune a Kaduna. Yanzu haka in ka je zaka same shi a bakin benci a zaune a gaban masallaci, sun yi sallah, su zo su zauna da mutane, su ci gaba da activities su. Kabiru ka isa ka je ka same shi a waje a zaune a wani guri? Ba ka same, saboda already layin tarbiyyan maganan su ba iri ɗaya bane. Ba iri ɗaya bane.
Eh, amma dai ina so in ce ba lallai har hatta 'yan sufaye, ɗariƙun sufaye sun yi wannan.
Babu wani, ba wani sufin da ya yi case ɗin Muslim Muslim ticket a Najeriya, Umaru, kar mu yaudari kanmu.
To kai kana da yakinin murɗa zaɓe aka yi, ba wai
A zaɓe kan ai za mu iya ka za mu kawo alƙaluman jihohin ma da numban da aka samu da wannan. Ai jimana zaɓe kan fa, barin gaya maka, kaga Nasiru Rufai, kaga Badaru, kaga Ganduje, kaga wannan Matawallen Maradun. Allah ya yi Tinubu zai mulki Najeriya na wa'adinsa, su ne sila.
Kawai.
Eh, babu wani abu kar kada kar kar ba. An je an yi amfani da su Zulum, an ba su blind check, sun je sun rubuta, an ba wa gwamnoni, an yi abun da aka yi, an yi zaɓe. Mu yanzu kama Gombe, jam'iyyar APC ba ta samu ƙuri'a 10,000 ba na shugaban ƙasa, ba ta samu ba. Result ɗin da aka kawo na Gombe, musa ina ka same shi ba ma.
Na APC?
Wallahi tallahi musa inda ka same shi ba, wallahi ba san ina ka same shi ba.
A'a, saboda a zaɓen farko dai da aka yi na shugaban ƙasa da 'yan majalisa, eh lallai jam'iyyar APC ta faɗi a jihar Gombe kamar
Ba maganan zaɓen ka daina a jimana. Buhari ma a Gombe bai kada Ibrahim Dan Gwambo ba. Guguwar Buhari ma da ta taho ta ci kowa a Najeriya, ba ci Dan Gwambo ba.
Eh, haka ne.
Ko ka manta? Mu ba wawaye bane, mu sabun da muke yi. Ba ka kawo mana wani abu a gudundune ka ce mu je mu bi shi saboda izala ko wani abu. Izala kuma dai duk Najeriya, ko Jos da ake ta maganin izala bai kai Gombe ba, tunda Gombe ne muke da masallacin Bush na Saddam har yanzu. Har gobe a ce maka izalan gabar wani Bush da Saddam, ka gane? Har gobe a ko a Jos babu wannan, amma a Gombe akwai. Amma in ka zo da abu na gaskiya, mutanen Gombe suna iya kallon abun da aka ga yaro bugegge ma, amma in ka kawo masa maganan banza yana iya kallo, ya kalli abun.
Eh, ina ji.
Yana iya kallon abun, ka gane, ya yi assessing saboda ya tabbatar da me zai yi.
Haka ne. Bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin zai dora. Masu kallon mu, da fatan za a gafarce mu, za mu dan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin zai dora, a dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci, da fatan za a gafarce mu. Baba Daidai, barkamu da dawa.
Barka da dawowa.
To muna magana Kano da kuma zaɓen wato shugaban kasa da ya bijiro a yanzu. Amma dai abin da nake so yanzu mu safi zuwa ga ishi kansa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Akwai raɗe-raɗin da ake koma maganar da ake ma a yanzu haka shine jam'iyyar ADC yake son tafiya, wanda kuma Atiku Abubakar Ya yi masa martani akan zaɓin da yake ko kuma sharaɗin da yake so ya ginda ya cewa.
Ba martani ya masa ba, ya gaya masa gaskiya ne. Shi zuwa magana da condition incapacitated ne.
Rashin sanin kai ne.
Rashin Cancanta ne. Amma shi Atiku ai tun kafin a yi merging ADC ya faɗa, ya ce a zo a shiga ADC a taru, ko da Mark yana so zai takarar shugaban kasa, je primaries a yi, wanda ya ci zaɓe a haɗu a bishi.
Haka.
Amma ka zo da condition na cewa wai a za a baka number one ko za a baka number two ko za a baka waye ko za wannan duka is prohibited abu ai a gurin dan siyasa fa, ni a yanda nake gani kenan.
Amma akwai maslaha ai.
Shi dan siyasa yanzu muke magana, shi mai girma Rabiu Musa Kwankwaso fa, a capacity na duk abun da zai iya nema a Najeriya zai iya, bai da bukatan sai ya ba wani sharadi. Is entitled to.
Shi waye? Shi
Shi Kwankwaso, eh, shi yana iya to banda da Kwankwaso a Najeriya ai mutane da yawa sun kawo jam'iyyu ko kansiloli ba su ci ba. An zo da jam'iyyu da Tahiru Bafarawa ya zo da shi, ba ma alamar rigayi Allah ji kansa ya zo da ita, waye ya zo da jam'iyya ya kawo, babu wanda ya ci komai a ciki. Amma shi ya zo da jam'iyya ƙasa da wata 6 har gwamna ya ci. Ya ci ɗan majalisu a wasu jihohi, rep ma.
Kuma ya taba shiga zaɓen fidda gwani a haɗakar APC.
Ya zama na biyu da Buhari ma.
Yawwa.
A gane, da kyar Buhari ya kada shi, da kyar, dan kan ƙuri'un ba wasu ƙuri'un kirki ba ne. A gane su, dan haka ya je ya shiga primaries kawai ci zaɓen sai ya ci zaɓe ya zuwa bisa ya zama shugaban ƙasa, ba mu da matsala da wannan.
Amma akwai wanda suke ganin dabarar da ya yi tana da ma'ana, saboda in har zai shiga zaɓe da Atiku Abubakar kuma ya yi nasara, Atiku ba zai bi shi ba. Amma idan za a
Ai ya riga ya Atiku is not desperate a power irin wannan maganar. An ka duba duk maganganunsa, shi ya yadda kowaye ya zo ya shiga zaɓe zai bi shi in dai an yi primaries. Ka san illan a siyasa ko, Umaru, shine karyawa inda ba gaba shine yake sa a bin mutum. Amma in zaka bi ka'ida na cin zaɓe, mutum duk bala'insa ya zo aka shiga primaries, aka yi duk abun da aka yi, aka kare shi, dole ya biya yi a babu yanda zai siya bi.
Haka ne.
Eh, so amma ba za ka zo ka ce wai kana son fari, ka je baka samu fari ba, ka dawo wani ya ɗauki baki, ka ce bakin ma baka.
Ba zai yi ba.
Ba zai yiwu ba, a yi a siyasa ai for two interests you cannot go, two captain in one ship you can't try drive.
Direba biyu a
A jirgin ruwa ba sa tafiya ai, ba zai yiwu ba.
To, mu je ga jam'iyyar PDP wanda ake ganin kamar ta mutu, amma ko shekaran jiya da aka yi wani mitin na taro da tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan, ya sake ba da kwarin gwiwa cewa jam'iyyar fa bata mutu ba kuma tana nan kuma.
A to ya PDP za ta mutu, Umaru? Ta ina PDP za ta mutu?
A ana ganin tunda
PDP ba za ta mutu ba.
Ba za ta mutu ba.
Za ta mutu ba. Wannan kar mu yaudari kanmu, ka gane? Kawai dai an dan samu technical error, mutanen banza sun mata irin kanshin mutuwa ko wani abu, amma ba za ka yi kashe PDP ba saboda mutanen da suke cikin ta.
Amma ga Gwamnoninta suna ta ficewa.
Wannan ba damuwa ba ne, don gwamnan PDP ya fita, dama bai kai ya zauna a PDP ba. Duk mutumin da yake PDP ya batta, dama bai kai ya zauna a PDP ba. Shi wancan maganan jam'iyyar haɗaka, za a tafi maganan wani haɗaka ne, ka gane? Za ka fita daga wannan ka shiga waccar, ka je ka yi haɗakan ko, amma ka kalli PDP. PDP ba na African Party ba, wai National Party na Najeriya ba ne. Sannan masu jam'iyyar nan, duk wanda suke balahira a jam'iyyar nan, babu wanda ya sa hannu a cikin mandate ɗinta, takardar PDP, certificate na PDP, babu wanda yake da alaka da ita cikin masu fita da shigan yanzu PDP. Kuma wanda suke da hannu a cikinta suna raye, su ta ya za kashe ta? Wanda yake yanzu kamar NNPP, ai wani yake da licensing, kamar Labour Party na wani ne. At the end of the day suna cikin jam'iyyar, suna running gwamnati da waye waye, aka rasa jam'iyyun saboda son zuciya. Ai rasa jam'iyyun aka yi.
To, gaba ɗaya ma.
NNPP ba wai za a batta wai Abba yana ƙoƙarin fita wai ko dan ba za su iya cin zaɓe ba ne, ko kuma ya raina mai gidansa ko kuma wani abu.
To me
Saboda babu party ne. Su shugaban kasa sun sai party a wani yamuri mai ta, sun yi revoking license din daga INEC, babu ita a INEC. So ko ka shiga ka ci zaɓe ma aikin banza ne.
So yanzu an
The same thing haka kai wa Labour Party. Shi ma Obi come to ADC saboda bai da Labour ne, movement ɗinsa kawai ya ɗauka, kamar yadda Kwankwaso movement ɗinsa ya ɗauka na Kwankwasiya.
Amma wannan
Ba zargi yake ba, abun zargi a Najeriya. Case in Najeriya dai, mai sai da latas ma a bakin hanya, Umaru, yana da information ɗin da shugaban kasa bai da shi a Najeriya. Wallahi mai sai da karas a bakin hanya in ya baka wani labari ko Tinubu bai sani ba.
Eh, wanda bai dace sani ba mana.
To ka gani, so akwai a lot of abubuwan da, ka gane ko, su mutane suna kallon abun ne sai a ce wai zargi, zargi, zargi. Shi yasa shari'ar Najeriya ta gagara yin abun da ake so, saboda kullum yanzu a shari'a ga mutum ya abu, sai a ce wai zargi ake yi. So yana da wahala. Shi kuma wanda ake zargi ba bai kai 10% ba.
Ya faɗa da bakin
Shi wanda ake zargi, possibility masa hukunci ba bai kai 10% ba out of 100.
A cikin dokokinmu.
A cikin dokokin Najeriya, duk mutumin da aka ce maka wai ana zargin sa, to possibility masa hukunci, Umaru, bai kai 10% ba out of 100.
Amma wasu ana hukunta su duk da hakan kuma.
In ba a da interest akan su, sai a hukunta su, amma wanda ake da interest akan sa ba a hukunta shi, Umaru. Najeriya ai ba a hukunci a Najeriya.
Ko ma in an hukunta shi a yi masa ahuwa ko?
Babu ai inda in an hukunta ka kan maka ahuwa, an taba hukunta ka. Ai ba a samun daman mayin hukunci a Najeriya. Duk wanda ake hukuntawa a musu afuwa, ai ba su cancanci rayuwa ba ma. Ba wanda ya cancanci rayuwa a cikin su. So amma sai ka ga an ce wai an yi wa mutum hukunci kuma wai an yafe masa. So wanda ya yafe masa ma bayi da haƙƙi akan hukuncin.
Yanda ka yi maganar NNPP da jam'iyyar Labour, haka wasu ke tunani a jam'iyyar PDP ma an sai da jam'iyyar.
Waye sayar? Fatin waye ne?
Tun da Wike shi.
Waye sayar?
Ana maganar Wike ya sai da jam'iyyar.
A to Wa zai sayar wa nasa ne?
A to Ana ganin ba wanda ya kai shi ƙarfi a jam'iyyar tun da
1999 where Wike is. Ba ƙarfi ba shi case in faɗa. To amma da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan is there before Wike. He even be a governor kafin Wike. Sannan matakansa na zama shugaban ƙasa ma fi na Wike ƙarfi. So amma ka ji abun da ya gaya maka, yana ba da hope na cewa PDP is still alive. So ta Wike zai sai ta?
Ai so yake yayi takara a jam'iyyar ne dan
It doesn't matter. Shi yanzu Jonathan ko ya yi takara ko kar ya yi takara.
Za a iya zuwa kotu a rasa wace ce sahihiyar jam'iyyar tsakanin ta Kabiru Tanimu Turaki da wanda ke marawa su Wike baya. Watakila ma akwai har uku ma da na in wani yawu shi ma ana jin cewa.
To duk dai wannan gaga, duk dai magana da kake kai yanzu, gaga matsayin ka na ɗan jarida, sunan mutum ma yana nema gagare, kuma kana magana ko yana da jam'iyya.
A shi ma Ai tsohon sakataren jam'iyyar ne.
To me haɗa shi da PDP? Wanda alaji mutum wani waya waya wani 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 yawo wani yawo ko waya waya, ai babu masu, ai bai da ma wani magana shi ka saboda to mene role ɗinsa a PDP da har zai iya sai da ita? Yana da akwai sunan sa certificate na PDP?
Wike Ake magana. So yanzu in ka je kotu, watakila za ka sha kafin ka sahihin Ɓangaren da
Ka gane wani abu na kotu? Ka gane case ɗin kotu, Umaru? Shi case ɗin kotu fa is simple abu.
To.
Eh, magana ne na buƙata na wani, shi ne yake zuwa kotu ya tsaye da wani. Yanzu kai ka ga Maka ruga ka yi rubutu ka tafi kotu akan NNPP, kuma sai ka dakatar da abun da ake yi.
Kamar ya?
Ka ga dama gobe ka yi rubutu ka tafi kotu, za ka yi filing case kawai, ka biya lauya ya filing ma suit, sai ka je kai karan Wike ma yanzu, sai ku zo a yi ta magana. Saboda ba Wiken bane national secretary na APC ce masa ba dan jam'iyyar su bane. To shi wai is blonde me yake yi? Shi yana da wani party da ya ci PDP ne? Ya sai da ita mu ga ina zai je. Yau in Wike rasa PDP yau, gobe APC ya su kore shi, ya fita daga PDP yau, ya ce shi ba dan PDP bane, ga abin da ya same shi.
Za su kore shi.
A ya faɗa mana.
A zai iya cewa shi dan APC ne kuma.
To in ya je APC, gurin waye zai je? Yaron Opara zai tafi? A matsayin yaron Opara zai tafi?
Bari mu je hutu rabin lokaci, idan muka dawo masu
In ya tafi PDP, ya tafi wurin Opara ya gani, ya je APC.
To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da Ahmad Baba Didi, matashin ɗan siyasa kuma ɗan gwagwarmaya a jam'iyyar adawa, watakila na ADC ko kuma na jam'iyyar PDP, wanda kawo yanzu dai ban tantance.
A ni ba ni na ni PDP na nake yi, free PDP nake yi.
To za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, a dakace mu.
To madalla, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan dambarwar siyasa da kuma hasashen 2027 da ke tafe tare da Honorable Ahmad Baba Didi na jam'iyyar PDP. To barkamu da dawowa, Ahmad Baba Didi.
To, barkan Umaru.
Na mu je har yanzu dai ba mu karkare batun Wike ba da muke wanda
Shi maganan da nake gaya maka, Wike, in yau Wike declaring, national secretary nan fa na APC bere bere kaji yayi shutting ɗinsa down na cewa har yanzu ba a san a wani party yake ba, don haka ya daina shiga maganan APC. Shi Wike fa his federal minister ne kawai, FCT federal minister na Tinubu.
Amma ya kore su Atiku daga jam'iyyar.
A kai su Atiku dama can sun yi niyan barin jam'iyya, sun yi niyan forming. Ai baka sani ba ko Buhari to Buhari kuma wa kore shi a NNPP ko wa kore shi a APC?
Ba Koransa aka yi.
To wa kore shi?
Su Garkuwa ne suka kore shi ai.
To amma bai je forming party ba, zo ya jam'iyya, ya yi gwamnati. Daga ƙarshe ba an zo an yi haɗaka ba, ba ya yi ACPC ba, ya bar APA NNPP, ya yi APP ne ko me, ya je shi ya yi jam'iyyar da Buhari ya yi kafin ya kai ga nasara ba za masu yi ba.
A'a. Ai ita NNPP, ita APP ita ce NNPP, ai duk jam'iyya ɗaya ce, kawai an canza mata suna.
Maganan da ake yi shine, ka gane, Umaru, ku ba wa Wike shawara ya fita daga PDP yau ya ga me zai faru.
Daga nan
Wannan abun da kaga yana dambarwa, yana dan kiɗansa, gogensa yana jin ƙara, ka gane, saboda yana PDP ne.
So yanzu dole in ya koma APC sai ya bi gwamna Fubara.
Dole ka bi gwamna, ai sitting gwamna shine leader a jiha yi.
To yanzu ana wani yunkuri kuma na majalisar da take so ta tsige Wike, wanda bata faɗi dalilan ba, amma ta ce
Allah ya ba su sa'a. Ai ba mu abun da zamu ce, Allah ya ba su sa'a su tsige shi, sai mu ga ita kuma federal government da za ta yi da Rivers.
Watakila za a sake sa dokar ta ɓaci.
Ah, ai an ba wa shugaban kasa dama, ba sai ana da wani crisis ba ma ya saka. Ba abun da ma judiciary suka yi ba kenan.
Sun ce sai da rigima.
A shugaba, ai daman da aka ba wa shugaban kasa a judiciary Ba a jiran sai yanzu in kawai ka zo ya ce ka shiga APC, ka kima ya cire ka, ba yi da wani matsala da wannan.
Executive order ne. Ai ita kotun koli ta tabbatar da matsayin presidential abin nan ne, power, cewa dole shugaban
Umaru, shi president da yake da ƙarfin mulki fa ya iya gwamnati, baya buƙatar state of emergency ma. Kawai maganan mortgaging al'ummansa yake yi. Duk gwamnatoci, Umaru, state of emergency nawa ya saka?
Kawai ya cire gwamna ya kawo wani ko kuwa ai zaɓaɓɓe ne.
In kai abun da ya kamata, shi saka doka fa a siyasa kamar juyin mulki ne a gidan soja. Saboda mene abun wani saka state emergency kuma a mulkin siyasa? Ai da kaga shi gwamnati tana ba fa yaƙi yake ba, ba fa da ake tsakanin addinai ba, ba fa wani abu ake ba, hayaniya ne na siyasa kawai. To me ka magana state emergency kuma a siyasa wanda siyasar ta kawo ka? In kana da capacity na gwamnati, ka tsaya kai gwamnatin ka kawai. Rashin capacity ne duk wannan da kake gani ana wani so samo doka a wani judiciary na wani magana tsige gwamna, wani samo waye, duk barazana ne na ƙarya kawai. Gwamnonin ma rashin yadda da Allah ne. In ka san ma abun da kake a maganan siyasa, maganan wai state of emergency ko maganan wai, ɓata lokaci ne.
Duk bai taso ba.
A kana ba jumana, in kana da gwamnatin Najeriya, kana C&C, kana da wannan kujeran, ka gane, na gwamnatin Najeriya, kaga ka zagi wani ma, kai ne ba mutum kirki ba kawai. Jonathan waye zaga? Ba gwamnatin sai na shekara 6 ba, sai da kowa, almajiri ma sai da ya ci abinci ya koshi, babu ruwansa da kowa kawai. Son zuciya ya kawo kori Jonathan, yanzu aka fada cikin wannan bala'in. Son zuciya ya kori Jonathan, aka shiga cikin wannan masifar ayi. So amma normally son zuciya ne shi kuma Allah, da zaran kayi son zuciya dama za a zo a baka kuma abu.
Gaskiya ne. Amma akwai matsalolin tsaro a lokacin da A'a, ai mutanen arewa ba su fahimci cewa
Yanzu babu matsalan tsaro ne? Matsalan tsaron da aka samu a gwamnatin APC ya ninka na PDP so 20. Yau shaka fa PDP, in baka manta ba, an yi shekara 8 na Obasanjo lafiya kalau fa. A biyun Umaru ne zuwa hudun Jonathan aka samu matsala, shekara 8. Shekara 6 ne ko 5 aka samu problem inda aka zo a kori PDP. Su kuma wannan tun da suka zo a cikin bala'i ake, daga na satan mutum sai na kashe mutum sai na yanke makogoron ladani yana kiran sallah, sai matsalar ma multiplying take yi kullum. Yanzu a Najeriya ne baka je ladani yana kiran sallah da asuba aka make shi, aka yanke mara makogoro a Najeriya.
A Kano.
A masallaci. To kuma har kake magana wani wanda wancan da go-slow ne kawai da bombe da yake tashi in ka je gurin.
A to, amma babban magana ne ai a lokacin, saboda kasuwanni ma ana
Ka duba akwai wani program da aka yi a Faransa. Ina ga a matsayinka na dan jarida, ina ga zan iya tuna date din. In ka duba Da Sunusi Lamido Sunusi an yi program a Faransa. Numban mutanen da aka kashe a shekara 4n Buhari ya ninka na shekara 16n PDP a Najeriya.
Wanda aka kashe a Faransa a Oho, to.
A Najeriya. Alƙaluman mutanen Alƙaluman da aka zo, duk insecurity da aka samu na 6 years na gwamnatin PDP da aka kada Jonathan, da Buhari ya zo a first 4 years ɗinsa, tsakanin Sokoto, Kebbi, Zamfara, Kano.
Oh, alƙaluma, eh, to. Eh, to ai Eh, matsalar tsaron ne ya rikide ya koma wani abu daban.
To duk amma dai matsalar tsaro ce ko? Kuma matsala ce ta gwamnati, ba na individual ba.
Eh, sosai kuwa.
To alhamdulillah, tunda da yana iya samun ma matsalar na tsaro ne, duka ana samu a kowanne, da wanda ya ce zai iya da wanda bai iya ba, duka aka samu matsala. To Jonathan ka ce aka bai iya ba. To shi bai ma iya ba, shaye-shaye yake yi, yayi bacci.
Amma yanzu 'yan Najeriya
waye sai kuma su Bello Yabo suka ce wai wannan ma wainar kwai yake ci yayi bacci shi ma.
'Yan Najeriya sun gwammace Jonathan din ya dawo.
A dama masa madara.
Watakila kuma yanzu dama ita jam'iyyar PDP ta ce dan takararta na shugaban kasa daga kudancin Najeriya zai fito. Watakila Jonathan ne.
Mu yanzu ka gan mu, in dai ba APC ba, Umar, ni ina da wannan belief din, na gaya wa mutane, kuma duk wanda ya san ni na gaya masa.
To me?
Ita APC amalgamation ɗinta dama can na azaba ne, ƙarya suke yi, dama can 419 ne. Yau ko su Tinubu suka fita daga APC aka canza wannan sunan party, wala ƙasar da ɗauki seti. Dama can intentionally suka yi harkar APC kamar yi.
Don kawai a gasa wa ɗan Najeriya.
Saboda kawai a zo a sa mutane a cikin wannan bala'i. Wallahi abin da ya kawo APC kenan.
Har da Buharin ma?
Wallahi shi ya masterminding ma Buhari, wallahi shi ya masterminding.
Shi ya tsara ma.
Wallahi shi ya tsara, wallahi shi ya tsara, ka ji na rantsa ma.
A'a, eh, Yanda za a cutar da talaka ko me?
Wallahi. Umaru, ina gaya maka wannan maganan kana ma, wallahi tallahi Buhari da gangan suka yi wannan abun.
Shi da Tinubu.
Wallahi da Sarkin Borgu, wallahi da gangan suka yi. Yau biyu daga cikin suna lahira, sauran ɗaya. Wallahi da gangan suka yi. Wallahi duk wanda ya gaya maka wannan sabanin wannan abun, wallahi tallahi ƙarya yake, macin amana ne. Amma wallahi APC ko, wallahi haɗakan APC dama can wannan abun ne ya kawo destroy Nigeria. Wallahi abun da ya kawo su kenan.
To Allah kyauta. Me ake ganin zai faru kace idan majalisa ta tsige gwamna Fubara, ko gwamnatin tarayya ba za ta bari?
A'a, shi fa maganan tsige gwamnan da ya ci zaɓe, yanda in aka fara tsige gwamna, to ana tafi wata da tsige shugaban ƙasa ma.
To a Najeriya ba a taɓa yi ba.
To ai shine, to gwamnan ma taɓa yi ne?
An taɓa.
Eh, so a Taraba ba da aka yi ci amana da siriki da waye aka haɗa.
Ko baba mai mangoro ma
Shi ne Adamawa da Taraba, nan ne kaɗai aka taɓa yi ayi. Nan ma kuma in ka je ka karanta cin amanan har da 'ya'ya aka yi. Shi fa maganan tsige wanda aka zaɓa, Umaru, yana da mugun wahala ne, saboda a Najeriya ba ka iya cika ka'idan tsige wanda aka zaɓe shi. So duk da dai zaɓen dama ana yin je kana yi ka ne, wani ne yake jingina da wani ya declaring wani. Shi nake gaya maka, jingina da wani yau in kana akwai wani sanata da naji yana magana, waye ne, a Oshiomhole ne naji yana magana, ya ce ai shi siyasa da ake magana ko retaining kujera, ai cin zaɓen shi ne mulkin. Ya ce in baka ci zaɓe ba kan ai asara ne ka zo kana. To yanzu dai gashi nan, ga 'yan majalisu nan, ga sanatoci, ga gwamnoni nan, an ci zaɓen, amma mutum za ga zai tafi garin su ya ja nemi 'yan banga haya. Wai kana tambayar mutum wai yana shan, yana da maganin bindiga, wai za ka ɗauke shi haya za ku je garin ku kenan, sai ka tambaye shi wai yana da maganin bindiga.
Ya matsalar tsaro ne.
Saboda gari, to me sai ka ajiye kujeran kan garin ku babu zaman lafiyan da sai ka ɗauki dan me wanda yake da maganin bindiga ka tafi gidanku. Yanzu mutum zai je gidan ubansa, Umaru ne zan je gidanmu sai na ɗauki ɗan sanda.
To in aka kashe shi ba, ai ƙasar ce haka ko ba sai.
So yanzu rashin darajar ɗan siyasar Najeriya ya kai matsayin da ba zai iya providing magarinsa security ba, sai ya nemi security a je garin su, garin kuma ya farka.
To bari mu je ga magana ka ta ɗazu da kake cewa gwamnoni su ne ya kamata a tuhuma akan rashin ci gaba ko ci gaba, kace ma ba su taɓuka komai ba. Ana magana yanzu a VAT ɗin nan na haraji za su samu triliyan 5 a 2026. Mu fara da jihar Gombe. Akwai aikace-aikace a ƙasa wanda kai ma a shirye-shiryenka na baya ka sha tabbatar da cewa eh, an yi aiki a ƙasa.
Umaru, akwai aiki a ƙasa, amma bai kai numban kuɗin da suke karɓa ba aikin. Ka gane, in ya kai numban kuɗin da suke karɓa, wannan ni da kai duka kowa, ko da yake kai ba ɗan kwangila bane, amma ni na taɓa yin kwangila. Ka gane, ina da experience, na yi aikin titi, na yi gine-gine, na tun daga around 2000, tun daga 2000 full time sana'a na kenan har 2020 19 to 22, 23. Ba ni da sana'ar da ya wuce kwangila, ita kadai nake yi.
Me ka fahimta to a cikin?
Shi a numban volume na aiki, project da ake a jihohin arewa, kuɗin da ake karɓa, in aikin za ka yi, da yanzu babu inda za a yi aiki ma wallahi.
To, amma ba aikin ake yi.
Gane? Suna ɗan taɓa aiki ne physical, wani abu, ka gane, suke zuwa suke ɗan yi, ka gane, suke bayani. Amma in ka zo in aiki za ka yi, Umaru, yanzu a duk jihohin arewa, duk jihohin arewa babu gwamnan da ya gina gida guda 1,000 kawai ma mutanen garinsa, babu.
1,000?
Gida kwara 1,000. In akwai wani gwamna da ka sani a matsayinka na ɗan jarida wanda ya share guri ya gina gidan ma'aikatan state ko na local government guda 1,000, one one bedroom.
Har da Borno.
Borno a ina suka gina gida?
A na ga ana ta gine.
Gidajen da aka gina a Borno ma wasted ne. 202 da Sax yayi da 203 da waye da 1001 da wannan waye da wanda suka yi da wannan, it's a waste. Ai babu kowa ciki, gara ke cin gidan. National Housing Program da Buhari ya gina ma gara suke cin guri, suna na
Eh, to wannan daban ai, da ba a yi ba kuma da cewa an yi ba a shiga ba.
To ai maganan to baka shiga ba, ka gina baka shiga ba kan yanzu da kake ta ihu.
Ko ba a Karasa aikin ba ne?
Refugees. Ba su yi ba, ba su gama aikin ba. Facilities da suka ce za su sa mutane ba su saka musu ba.
To.
A gane, ka je ga inda gara yake cin tile a Nigeria. A notice ne na ga gara yana cin tile, a gane.
Eh, mu dawo Gombe.
Shi Gombe da kake magana, ka gane ko? To mu ce kawai Allah ya sauke. Eh, mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya sauke.
Gwamna Inuwa yana ƙoƙarin kammala wa'adinsa na ƙarshe, kuma zai nemi sanata Gombe ta Tsakiya, zai kuma kawo wanda zai gaje shi a matsayin gwamnan jihar Gombe. A ya mu fara da maganar kujerar sanata ɗin kafin mu je ga ta gwamna.
Eh to, kujerar sanata kam na ɗalaji wannan gaibu ne ayi. Ba ita ne Ibrahim Dan Gombo shi ma yana gwamna ne ma bai samu ba? Ai gaibu ne. Cin zaɓen sanata kan kana gwamna gaibu ne. Sannan kawo ɗan takara, Umaru, barin gaya maka. Duk wanda Inuwa ya kawo shi a Gombe ya asaran kuɗin sa ba, barin gaya ma gaskiya.
Ba zai ci zaɓe ba.
Gaskiya ba zai ci zaɓe ba.
Komin kyansa ko
Ba wani mai kyau ma a wanda Inuwa zai kawo kan ayi.
Kamar ya?
A ai Inuwa ba zai taɓa kawo maka mutumin kirki ba.
Akwai su Jamilu Isiyaka gwamna wanda duk 'yan jam'iyya ne.
Inuwa ba zai kawo Jamilu ba.
Akwai irin su
Nubel ko?
Akwai su a Wai ina so in faɗi ma yan akwai irin su wall nake so in ce, ga kuma minista, duka yan APC ne waɗannan.
Inusa Yakubu. Duk ba zai kawo Alhaji, duk ba zai kawo su ba. Duk labarin da ake yi din kawai yana nan da yana dukan kura da godonsa, yana dan neman. Ai duk wannan da ka irga, in Inuwa zai kawo su, maybe suna da mutane da za su yi maslaha da su ko kuma wani abu.
Ga Dattuwa Ali Kuma wanda ana ganin kamar mutumin sa ne.
Ah? To wanda ake maganan shi, asaran da mutum zai yi shine kawai Inuwa ya ce yau wani nake so.
Shikenan.
Shine kawai kai asara.
Idan ya ɗaga hannu.
Eh, amma kana iya zuwa ka je ka yi da inda ka buɗa, in ka ciwo zaɓen kana iya cin zaɓe a APC.
Amma ba wai Inuwa ya kawo ka ba.
A an Inuwa ya kawo ka zaɓe kan an samu matsala a yi. Ai shi gurujis da Inuwa yake da shi da ɗan dangwale a Gombe. Ka gane, shi fa Inuwa ba ga ɗan dangwale ba, ga elite ba. Shi ba a Gombe babu wanda shi ba. Wannan maganar da kake irgawa, su doktuwa su waye, mutum huɗu ko uku ne. Kana zuwa nan ma za su kaje ka zauna da su physically kai magana, za su gaya maka kawai suna da target, akwai abun da suke bi nema su ma ko wani abu. Amma ba wai ana jin daɗi, babu wanda yake jin daɗi wai a harkar ɗalaji ko wani abu, ai babu ai.
A harkar Inuwa.
Babu.
Amma ya ci zaɓe har sau biyu.
It doesn't matter.
Ko mance.
Na farko Ama na farko kan ai mu muka ci zaɓen mu. The same thing na biyu ma Dan Barde ya sa Inuwa ya ci zaɓe yayi. Single handedly in takarar PDP ya kawo Inuwa gwamna Gombe.
Kamar ya, ta yaya?
Saboda shi ya je yi maganganu da ya provoking mutane. Ka gane, aka fito aka nuna capacity na number. Ai number ne ya kada Inuwa, ya kada Dan Barde. Saboda maganganun da Dan Barde yi, sauran bai wuce 48 hours a yi zaɓe ba, shi kada shi gwamna a Gombe.
Da shi zai ci zaɓen. Waɗanne irin maganganu?
To ina suna na social media da abubuwan da ya fara kan Hausawa da waye da miya da yan uwansa Fulani ma da yake zaga da waye, yana nan yana trending a social media.
Su suka kada shi.
Su suka da shi zaɓe a Gombe. Amma automatically Inuwa bai kamata ya dawo gwamna ba. Sai minista na yanzu da suka je suka kama masa, saboda inda ba dan ma minista ba da alkali, Inuwa still ba zai dawo gwamna ba a hakan ma, saboda already kabilan nasa ma musguna mata yi. Sannan kuma duk matsalan da aka samu Festo Inuwa zaɓensa, kabilanci aka yi a Gombe aka zaɓi Inuwa. So aka yi ta bada labarin ƙarya da waye-waye da su kansu wanda suka kawo ɗan takaran suka zo suka haɗa duka. Ai Bayero mugunta aka masa, mugunta aka yi wa Bayero.
Eh,
Kawo Bayero takara sanadiyan Inuwa ya zama gwamna, mugunta aka yi wa Bayero.
Oh, a wancan lokacin.
A wannan lokacin mugunta aka masa wala 2019.
A saboda an san cewa ba zai
Ba zai iya cin zaɓe ba. Hala mugunta aka masa.
Amma ya kashe kuɗi kuwa.
Shi ne na gaya maka a sa to the same thing na wanda ɗan Allah zai kawo yanzu, irin na case ɗin Bayero ne. Sai ya rabu da kanun motocinsa duka, ya zo kuma ya faɗi.
Shi ma a daina jin labarin.
Eh, wallahi daina jin labarinsa su masa riga, saboda problem din shine shi yanzu Inuwa babu abun da zaka gaya wa mai zuwa yayi layi yayi zaɓe wanda zai shiga maganan Inuwa, babu Allah.
Duk aikin da aka yi a ƙasa.
Ba kes aiki kam, akwai wanda ya gaji wani abu a Gombe ne? Hai, babu. Barazana ce kawai muke ta yi a ce wannan kakanka mai kuɗi ne, babanka mai kuɗi ne, ko kuma waye, nawa ne kuɗin? Duk kuɗaɗen da ake ta ihun nan fa, in ba gida ka siya ba ko fili, a miliyan 3, 4 suka yi rayuwa ba iyayen namu da kakannin namu. Nawa ne kuɗin da ake kashewa mai?
Har da AYU za a ce a tsakanin shi ne babban.
AYU ya fi Baba Didi ne? AYU bai fi Baba Didi ba Gombe. Fifi
Amma haka mutane suka ɗauka.
A'a, ɗauka fa shi is different da abun da yake na zahiri. Umaru, dama shi wanda yake so Allah ya bashi dama ya taɓa abun wani, yana iya cewa ma shi yake da abu gaba ɗaya. A gane yanzu kaman ko shugaban ƙasan ku ne yanzu, an ce mai arziki ne a yi. An ce ya fi kowa kuɗi, Jagaban ne, waye ne, waye ne. Amma da aka zo zaɓe, sai da aka sai da Oando, aka sai da waye, aka sai da waye, aka samu aka rarraba, har kanun mota an sai da kuɗin da aka ba yan izalan nan.
Wannan duk jita-jita ne ake.
To okay, license din Oando nasu ne?
Ake
Me yasa ya koma NNPC? Da ba duk muna ganin Oando akwai ina ba?
Eh.
To ya ka dawo aka saida, ai mai jita-jita abun da aka saida takardar nan aka, to ƙarya ake kenan su Mele da su Buhari.
Amma ba shi kaɗai ke da Oandon ba ai.
Amma dai an na Wale Tinubu aka ce dan uwansa ne da sunan su tare.
Mu je ga batun sabuwar dokan nan da Inuwa ya kafa a shekaran jiya ɗin nan cewa an hana bola jari a faɗin jihar Gombe, duk da dai dokar sabuwa ce, ba ma bibiye.
An hana bola jari, to me aka san sama wa yan bola jarin sana ko an ba su abun da za su yi? Kaga still an sake minus mutum 3,000 yanzu.
Akwai matsaloli ne na sace-sace da wasu abubuwa da ke faruwa.
Ka san miss ka ko wannan satin ina Kano na yi wannan magana. Yanzu a Kano aka saka dokan hawa keke napep daga ƙarfe 10, daga ƙarfe 6 na yamma zuwa 10, saboda ana satan waya. Amma the same thing, ba daina satan waya ba kuma babu hawa keken. Da aka zo daga ƙarfe 10 za ga mutane a jere a titi suna tafiya a ƙasa, babu mobility. Gwamnati ba ta saka taxi ba, kuma ana still ana satan waya, kuma babu keke napen.
Amma dai an rage a yi su, ba zai yiwu a ce ba ka yi komai akan wata matsala ba, watakila nan gaba.
Shi abun da gwamnati take yi, kana ji ko, yanzu kaman a Gombe kwanaki a Abuja nan an saci slab na kan titi.
An sha yi ma wannan.
Guda 10 a wanda aka yi na ƙarshe ba a sake yi ba har yau. An saci slab. I met Wike a jiya building material. Shi went there ya yi sealing kasuwan almost 48 hours yana cikin kasuwan, sai da aka yi discovering kayan satan.
Sai da aka gano.
Sai da aka gano kayan, saboda an duk agent ɗin da yake sayan kayan sata a Najeriya an sani. Yanzu ka zo maganan sai da kayan abinci, in ka je to yanzu za ka sa dokan fodin kuma wa za ka sa doka ko sayan kayan abinci a tara?
Yanzu da Wike ya ɗauki irin waɗannan tsauraran matakai.
An daina satan. Yanzu ba a ƙara satan abun kwalbati ba. Daga ƙarshe ma sai aka daina yin wannan, aka koma yin na casting na kankare, kuma ya ma fi kyau. Aka daina sa na ƙarfen. Sai ka zubi kankare, ka yi faci facin, ka kai komai, ka saka bokiti, sai ka wannan ya ƙare, ka ɗauka ka ajiye, ka cire bokiti, ka zazzage, ka mayar, ka ci gaba da harkokinka. Umaru, akwai abubuwa da yawa gwamnati in tana da albarka ta san yadda za a yi ta gyara abun. In dai gwamnatin tana da albarka, ba dokoki kawai za a yi ta sawa ba. Za ka duba alƙaluman mutum nawa ne suke cin abinci a wannan dokan kafin ka saka. Ka gane, in dai da gaske mutane suke yi fa, suna yi domin al'umma ne. Mutumin da baka bashi sana'a ba, baka bashi jari ba, baka bashi komai bai je share kango yana sayan gwangwani da kwali da roba da wannan, yana tarkatawa, yana aunawa, sai ya yi tsirin pickup ya kai kamfani ya samo 150,000 ko 200,000, a auna mar ton 10 ko ton 13, ya samu kuɗi, ya zo shi ya laluran 'ya'yansa, ya ci abinci, ya yi waye. Ka ce an daina wannan da suke tsintar kuma shi sata kan wani, tunda gwamnati bata bar sata ba, kana tunanin akwai wanda zai daina yi?
Babu.
Ba za daina yi ba. Tun Dai gwamnati bata daina yi ba, talaka bai daina sata ba. Umaru, kar mu yaudari kanmu. Amma yau in gwamnati suka daina sata, aka gyara system, mutane suka zama in baka da lafiya za ka ɗauki kanka ka kai asibiti a baka magani, ba za ka ba da kuɗi ba, ba za ka saci kuɗi ba.
To shi ne harajin suka ce duk za a kai ga wannan asibiti da magani, makarantu an yi an sauƙaƙawa.
Umaru, mu yanzu Kamar mu yanzu mutum ya zo ya kalle mu ya ce mana wai zai sa mana magani a asibiti, wai ko za mu je maka. To yanzu mutanen nan fa babu wanda bayi da arzikin yin makarantar ma a koyar da mutane, ka gane? Amma ba sa iya yi. To sai ka ba su naka ne ya zo su ma.
To.
So gaskiyar magana ni akwai abubuwa, akwai dokoki da yawa da mutane suke ta magana, ka gane? Ni ba kawai zalunci, ni abun da ɗauke wannan dokokin kawai zalunci ne.
A ƙarshe, kafin mu naɗe tabarmar shirin nan, lokaci ya ja, me hasashenka ga jam'iyyun adawa na jihar Gombe, tunda ka nuna?
A'a, jam'iyyar adawan jihar Gombe kam shirme ne ba, dan ba su da ɗan takara, duka babu mai ɗan takara a ciki.
Ga su Pantami, Isa Ali.
A to, Pantami kan Alhaji, in ma bojuɗe ne, wa ina ruwan mutane da wani Pantami kuma?
A'a, akwai yan takara, ga Kamisu Mai Lantarki ga
A, babu. A wani jami'a shi kuma?
Eh?
A wani jami'a?
Duka a ADC ne ai.
ADC. Ha?
Sa'an nan kuma akwai su Yaya Bauchi wanda duk su ma ana cewa Ga ɗan Barden kuma
Inda zaka gane labarin zai sha bamban kenan. Duk maganan da kake yi da Isa Ali ne kadai maybe bai taba shiga zaɓe ba sai yanzu, amma wancan duk dillalai ne.
Duk sun shiga.
Duka dillalai ne, sai da jam'iyyar suke an Duka dillalai ne wannan, ba su da wani lissafi, a gane?
Har da ɗan Barden ma?
Ba yan shi sanin ki gaya maka ba yan takara ba ne.
To APC za ta ci zaɓen kenan.
A'a, dama wannan kan mu ba mu ce ba za ta ci ba, amma dai dan takaran, ai abun da ya saka jinna gaya ma kenan, dan takaran ya zama na ba Inuwa ne ya kawo shi ba. Ni abun da na gaya maka a baya kenan, zaka tuna. Ya zama na dan takaran APC ba Inuwa ne ya kawo shi ba.
Kamar misali yanzu minista ya nemo takara daga sama.
Ya je ya nemi takaransa ko daga ƙasa ko daga sama ko da dake dake ko da ƙarfi ko da yaya, ya nemi takaransa, amma bai da halaka da Inuwa. Saboda in Inuwa yana so ya mugunta yau ya ce Sa'idu Alkali yake yi, to garanti wahalan da za a sha, ko da Sa'idu zai cin zaɓe, sai an wahala na bala'i. Amma haka ce Sa'idu na faɗa da Ɗalaji, Sa'idu ya je ya baccinsa, zaɓe zai ci hankalinsa a kwance.
To haka shi ma wall.
Haka a to haka wall kuma wall shi yana da nasa grudges ɗin da 'yan uwansa yi da Eh, shi yana da nasa grudges ɗin ai wall ai.
Na Ako.
Wall yanzu in kace ka bashi takarar gwamna ma, yana da nasa grudges ɗin.
Ba zai iya ba.
Danginsa ne za su yaƙe shi, danginsa ne za su yaƙe shi. To a Gombe wanda za ka iya kawowa a karɓa ɗin dama Sa'idu ne.
Kowa ya karɓa.
Shi ne kaɗai za ka iya kawowa a wannan duniyar da ake kai, shi ne kawai za ka iya kawowa.
To an ce shi ma yana da kankamo irin na Inuwa ɗin.
No, it doesn't matter kankamon Sa'idu, amma kuma yana da sauƙin zalunci, shi yana da sauƙi, ka gane?
Magen Lami ne shi.
A'a, shi abun da yake faruwa nan ko shi alƙali suna da financial, shi tsakanin ɗan kasuwa da ɗan boko suna da wani tarbiyya na kuɗi. Shi ɗan kasuwa kuɗi baya isansa, amma ɗan boko yana da limit na kuɗi.
Eh, haka ne.
Ka gane? Shi wanda ya gaji harkar malanta da a shari'a da waye, dama ya tashi akan maganan biya wa 'ya'yansa kuɗin makaranta ne da gurin bacci da wato yanzu duk wannan abubuwan da ake lissafi da alkali ya wuce su. So zai zo, ba an ce wai da alkali ba zai almundahana da kayan gwamnati ba, ka gane? Ba mu ce ba.
Amma ba kamar
Amma dai ba kamar na ɗan kasuwa ba, kamar na ɗalaji ba.
To.
Eh, shi yanzu kamar ɗan alkali akwai abun da zaka iya shirya proposal ɗinka ka je, ba aljihunsa ba ne a gwamnatance.
Zai
Ko za ka iya kawowa daga wani gari ko wani abu, yana iya considering a yi abu. Not like shi wannan da zaka je ka kawo proposal ɗinka, ka yi duk abun da zaka yi, gobe ka ga ana yin abun, shi ya ɗauka ya mallaka wa kansa abun. Yanzu duk Gombe a gwamnati Ibrahim Dan Gombe akwai yaran da ake ba su ecological fund daga America ma, daga UN ma, daga ina, duk suna zuwa su samu abun su a kawo su amfana daga Gombe yi.
Kuma
Akwai mutanen da ko ina, ka gane, kana iya zuwa ka nemo abun ka zo a wannan. Amma ɗalaji, waye ka taba ji ya je ya samo wani abu na donor ko wannan ya kawo Gombe an amfana? Ba benefit ɗinsa shi yayi.
To Allah ya kyauta. To saboda yanayin lokaci ina ga za mu dakata a nan, amma lokaci alkali, za mu jira nan gaba mu ga abin da zai faru. Muna godiya da
Za mu zo in lokaci ya yi, ka gane, za mu zo mu gaya wa mutane abun da muka sani akan mutanen Gombe, sai mutane su yi wa kansu shari'a.
To Allah ya kai mu lokacin.
A gane? Eh, a lokacin za mu zo very soon, za mu zo mu gaya wa jama'a, okay, to wane gashi nan, ga abun da ya faru, ga in suna so har statement of account za mu kawo.
Allah ya kai mu.
Allah, kowa za mu iya kawo abun da yake iya yi, duk za mu iya nema.
Allah ya kyauta, muna godiya ƙwarai. Masu kallon mu duka duka anan zamu dasa aya a cikin shirin, a madadin bakonmu Honorable Ahmad Baba Didi, dan jam'iyyar PDP, bari in gyara.
Ni duk inda ka kai ni ma ba wani abu ba.
A madadin Mr.
Ko ina ka kai mu.
Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Jackson Marcus ya sada mu da ku. A madadin Mr. Ruben Okala, babban manaja na wannan gida, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa kasance lafiya, masalam.